To, cikin iyawa Allah, dama tare ake abun nan, kuma yanzu da shi ya ga ya canza sheka, shine aka ce ni in ci gaba da taya kamar na'ibi, ni ne na'ibin shi dama kawai, illa na wuce da takalmina ne. Ina fata Allah ba ni dama wadda zan kwatanta adalci kuma wadda zan kawo mu wannan taya nasara. Da fata Allah shiga cikin al'amuranmu. Kuma ina godiya ga kowa, maza da mata, da unanimously kayan ma a yi magana kowannen su suka yi tsaye with voice vote cewa sun yarda da in ci gaba kuma suna da confidence gare ni. To ni kuma Allah taimake ni in hita kunya su, kuma Allah sa mun yi wannan abu cikin sa Allah ba mu nasara.
Ranka ɗaya, ka fito daga Santaral, wanda yake wuri ne wanda na ɗaya daga cikin inda ake maye kuma aka ƙuri'a ta rinjaya ta samuwar gwamnatin jihar Zamfara baki ɗaya. Duk da yake kana da ƙoƙari ƙwarai da gaske tun daga shugabancin ƙaramar hukuma da irin kake gwagwarmaya da jama'a. Don haka a nan wani tabbaci za ka ƙara baiwa mai daraja gwamna da al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, don ganin an kai gaci a wannan zaɓe na shekara ta 2023 insha Allah?
Kamar yadda ka ce, ni ɗan Central ne. Sannan mu 'yan Central mun san siyasar Central, mun san duk tagagen tahiyar siyasar Central. In ka tsaya ka lura da kyau, duk abubuwan da kake gani, mun san matsalolinmu kuma mun san yadda za mu yi maganin matsalolinmu. Ba komai 'yan Central ke so ba iya a jawo su. Sannan kuma cikin iya Allah, gwamnati nan na ƙoƙari iyakacin yinta ta jawo 'yan Central. Bari in baka misali da ƙaramar hukumar ta Tsafe. Tun da aka kawo Tsafe local government, ba a taɓa kwamishina huɗu garin Tsafe ba sai wannan karan. Ka ga an tayar da Central. Muna da advisor guda shidda, muna da permanent commissioner guda 10, muna da DG sun 20. So ina ganin da wannan gwamnati ta ma Central komi. In ka zo Gusau local government, tana da kwamishina guda takwas, tana da special advisor guda 27. Tsakanin DG da SA da SSA ba kama iya ganin konawa ne. So duk mutanen nan da aka ba, ka sani kashi 90 ko kashi 80 bisa ɗari an ba su ne saboda siyasa. So tun da 'yan siyasa ne aka ba su, sun sai da za su yi, ba mai yadda a ji kunya. Idan aka faɗi Central, mai daraja gwamna bai da kunya ko bai ji kunya ba. Mu 'yan Central mu muka ji kunya. Ban sa ran ko duk wanda ya san ciwon kanshi wanda za a ɗauko a mutunta, a karama, a bashi kujera kuma ya kasa kare mutuncin kanshi. Don haka ina baka tabbacin cewa duk wannan da ka gani ruɗu ne namu na cikin gida. Daga ƙarshe, cikin yardar Ubangiji, ka jira ka gani ranar zaɓe, za ka sha mamaki, za ka tabbatar da cewa Central lahiya lau take. Duk wannan tagagi ne da ake yi na siyasa wanda baka hana mutum ra'ayin shi. Wasu ma wanda ke duk wannan ita harka dama ka san ta rayuwa, wani na da haƙuri, wani bai da, wani ya yarda da Allah, wani bai yarda da shi ba. Kai ɗin nan yanzu matsayin ka na ma'aikaci, idan wani ya gane ga wannan gwamnatin kana samun wani abu, akwai wanda saboda kaɗai abin siyasa ko ba abin da kai mai, saboda ka ci ka sha kana da riga mai kyau, shi ba da banda shi ba lahin da kai mashi. So duk waɗannan abubuwan su ne ke damun wasu mutane wanda ba su fahimta ba. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, duk ɗan adam da rabon shi, kuma wani bai cin rabon wani. Amma ina baka tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, cikin yardar Ubangiji ba mu da matsala, kuma za ku gani da yardar Allah.
Ranka da gurguje, wani kira za ka yi ga coordinatoci naka gaba ɗaya, kasancewar an zakulo muhimman mutane, wasu su ma duka tsohon shugabannin ƙananan hukumomi ne na wannan jiha ta baki ɗaya, wanda su taya ka wannan gwagwarmaya da sauran muhimman mutane? Na haka a taƙaice, wani kira za ka yi gare su domin dagewarsu don cimma wannan nasara, musamman zaɓen mai girma shugaban ƙasar Najeriya?
Abin da nake gwada maka, ba musamman ba zaɓen shugaban ƙasa ba, tun daga shugaban ƙasa har gwamna, in ka biyo to wani riza, ai gwamna shine kowa. To tun daga zaɓen shugaban ƙasa har gwamna har sanatocinmu har reps a state assembly, kai har zaɓen kansiloli da za a yi, muna wannan ƙungiya tana bayan gwamnati, kuma duk inda gwamnati ta can take. Ba mu da wani zaɓi sai abin da Allah ya yi, sai abin da gwamnati ta yi. Sannan ina gaya maka cewa coordinators ɗinmu duka jajirtattu ne. Structure da ke gare su, tun daga muna da structure tun daga state level har local government level har ward level har polling unit level. In aka baka booklet ka gani, zaka tabbatar da cewa BAT is ever ready ta yi participating, ta yi penetrating. In ka lura, mu grassroots ne, from the grassroots muka taso har muka ga international level. So duk abubuwan da ka sani a shirye muke intact, kuma ana nan ana mobilize, ana nan ana iya kai cikin yardar Ubangiji muna tabbatar nasara da yardar Allah.
To alhamdulillah, mai girma sabon shugaban wanda aka zaɓa a wannan rana, a Honorable Musa Yusuf, Sarkin Arewan Tsafe, wanda zai ci gaba da jagorancin wannan tafiya kenan, wanda muka tattauna da shi jim kaɗan da kammala wannan zaɓe insha Allah.
A ga misalin da muke gaya maka, wannan kamar na Bungudu local government, yanzu kowace local government na da wannan Comprehensively tun daga local government level har ruwa, kowane akwai kwamiti wanda aka yi, an yi su ne, an yi coordinator ɗinsu wanda za su tabbatar da nasarar wannan zaɓe. Da fatan in Allah ya so yarda, Allah zai kai mu ga nasara.
Nan.